Ƙasar Amurka ta durƙusa ƙasa da gwiwoyinta tana roƙon Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah, mun gode maka da bamu mutu ba ka nuna muna wannan abin da muka daɗe muna jira a tarihin duniya. Ƙasar Amurka tana roƙon ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ta taimaka don girman Allah, ta karɓa cin hancin dala miliyan 6, ta bari a shiga wato wuraren da take sarrafa uranium ɗinta domin a gaya uranium ɗinta yake, sannan wani mataki yake. Tabɗijan babban magana. Kamar yadda kuka sani dai, tun lokacin da wato ƙasar Yahuda ta Isra'ila ta farmaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a watan Yulin shekarar 2025 ɗin da ya gabata, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fatattaki watchdogs na wato hukumar nan mai kula da hana yaɗuwar makaman ƙari dangi na nukiliya daga ƙasar ta, wanda har yanzu ba wanda ya sanya matakin uranium ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci yake. Shin ma wai uranium ɗin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya kai matakin da za ta iya mallakan nukiliya ko bai kai ba? Sannan wai yanzu ma a'a, Jamhuriyar Musulunci tana da nukiliya ma ko ba ta da shi? Har yanzu abin da yake tayan ma da ƙasashen Yahudawan duniya hankali kenan, saboda suna tsammani kila ma Iran ta mallaki makamin nukiliya, duk da babu wani dalili. To amma dai yanzu a ci gaba da yarjejeniyar tsakaita wuta da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya roƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta taimaka ta karɓi cin hancin zunzurutun kuɗi har dala Amurka miliyan 6 don kawai a leƙa lalitar ta, wai a leƙa site site ɗinta na sarrafa uranium don a tabbatar da wani mataki uranium ɗin Jamhuriyar Musulunci ta Iran yake. Kowa ya ce shi ne sai ya ce ba shi ne ba. Wannan labari ne mai daɗi wanda da ku da ni da duniya sun daɗe suna jiran wannan rana. Kenan tabbas yanzu ya nuna cewa barazanar da ƙasar Amurka take na kutsawa zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarya ce, ba za ta iya ba. Sannan kuma ba ta da wani dalili za ta iya shiga ta kutsa har cikin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin ta gano ma idon ta abin take so ta gani. Dole yanzu dai ga yana Amurka za ta ba da cin hanci dan ɗaya ta leƙa ta gani. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya ƙara ba su nasara, sannan ya durƙusar da maƙiyan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya ƙara karya su. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuka wannan labari mai daɗi? Amurka za ta ba Iran cin hanci dan kawai ta shiga ta yi asiri. Allah ya sa mu dace, da gode.
Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Wato ni ko a rayuwata ban taɓa gani ko jin ko karance-karance da nake ba a tarihi irin na baya. Wato in ji wata ƙasa wanda take murzawa, take cizawa irin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wato ana cikin tattaunawa sai Donald Trump yake barazana, yake wasu maganganu da barazana. Nan take wakilan Jamhuriyar Musulunci suka fice daga gurin tattaunawa, kuma suka ce sun fice ne saboda barazanar da aka yi musu, so suke su ga me za a yi, a yi abin da aka ce za a yi nan a gani. Allahu akbar kabira, Allah mai girma. Wato mu ci gaba da bin wa'annan bayan Allah da addu'a. Ba komai bane yake ƙara musu wannan hazaƙa da zarra wanda suke wa kafirai da Yahuda wannan zarra kuma suke ji a jikinsu. Addu'o'inmu ne da Allah mu yi sharing bidiyon nan, sannan a yi liking, a yi commenting, sannan kuma a yi addu'o'i a comment section, a musu addu'o'i irin addu'o'in nan da kuka saba. Ku yi musu addu'o'i, addu'o'inku suna aiki ƙwarai da gaske. A ci gaba da addu'o'i. Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To muna dai fata, kullum fatan mu Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Jama'a, har yanzu Amurka fa tsoro take da ƙasar Iran. Har yanzu duk da ƙasar Iran ta amince, ta yadda za a tsagaita wuta, za a daina wannan yaƙin, amma wala har yanzu Amurka ba ta ji cewar a zuciyarta ta daina tsoron ƙasar Iran ba. Iran ta gama firgita ƙasar Amurka. Jama'a, ƙasar Amurka ta yi wa Iran tayin dala biliyan 6. Wannan dala biliyan 6n za ta ba wa Iran ne kawai saboda Iran ta amince ta ba da dama a je a bincika a tabbatar da gaske ne ba ta da nukiliya. Kai malam, wato gaskiya Allah shi ke da lokaci, Allah kuma shi ke da zamani. Ƙasar Amurka masu kimiyya, masu na'urorin hango abu, masu kaza masu kaza, yau Iran ta makantar da su. Ga idanuwansu bi kuru-kuru suna gani, amma ba sa iya ganin abin da Iran take yi, kuma ba sa iya. Inna lillahi wa inna raji'una. To zarge-zargen dai jama'a yana nuna cewar Iran tana da mallakin makamin nukiliya ko kuma tana gaba da mallakan makamin nukiliya, amma ita Amurka bata gama gamsuwa cewar Iran Ba ta da makamin nukiliya ba, saboda gwaje-gwajen da aka ta yi a lokaci daban-daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iran, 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 Iran! Ubangiji Allah ya ƙara ba ƙasar Iran nasara akan wannan ƙasar Amurka. Wannan shine, Allah ya samu dace.